Assalamu alaikum masu sauraro, taku ce Superstar ta da muku da wannan daddaɗan littafin Kyawu Na Jarabta Na, kashi na 27. Mun tsaya a daidai inda Jabir yake cewa Asad, "Wai har yanzu kana nan da halin nan? Anyway dad, ka je ka yi aure, kar family ɗinka da suke mugun son ka wata ran su rasa ka." Yanzu za mu tashi daidai inda yake cewa su wayi gari suka gawo ka a ɗaki, banda haka anything da zai saka ka damuwa ko ke damuwa ka guje shi mana. Asad, kana da damuwa daki daki, sakin maka bala'i. Ya tsine fuska ya ce, "Na riga na yi aure already, so that's not a big deal. Karin hand kawai ka ce musu ciwon kai ne." Gyaɗa mai kai ya sannan ya ciro wasu magunguna daga aljihunsa ya miƙa masa. Ya ce, "Sharif ya kira na zo na duba ka, sai na ƙara na tuwo da shi, ban bashi ba dan zai iya ganewa. So ka dinga shan shi, kar ka riga shan shi anyhow, akwai matsala da damuwa, abinda zai tayar maka da hankali, please." Gyaɗa kai a hankali ya karɓi maganin ya ce, "Thank you." Sallama dakta ɗan ya masa sannan ya wuce ya tafi. Ya lallaɓa ya tashi yana tafiya a hankali ya shiga bayi ya ɗauro alwala. Ya zo ya tada sallah ya kwanta. Sharif ya kawo abinci ya ci kaɗan. Wasa wasa 2 weeks da kwana 6 kenan Du'a bata ƙara sa shi a ido ba. Duk da grandma dama ta ce mata ba shi da lafiya. Rahima ma kullum sai ta zo ta gaya mata bai da lafiya ne, amma ya warke ya koma ofis, gashi ya ƙara komar da ita, ba ta da waya, kuma tuni ƙafarta ta warke, an ci gaba da mata gyara na ban mamaki. Grandma sai shirin biki take gadan-gadan, ita ce uwa kuma ita ce uba a wajen Du'a. Ko sau ɗaya ba ta taɓa kiran Abba ta ce mai ya kawo kuɗi ta siya mata kaza ba. Ta sa sai kiransu a matsayin na iyayenta ta gaya musu an yi fixing ɗin ranar bikin, ta faɗa musu an yi saving date ɗin. Amma ita ce komai. Alhamdulillah tana da kuɗinsa, sannan ɗanta Muhammad yayan mami ya ƙara aiko mata da millions. Ta yi hidimar biki, sannan shi da matarsa da yaransa duk za su zo. Habawa, zo ka ga shiri, har fenti aka mai gidan aka sake, za a aure da jika da har wani sheƙi take, ga ƙamshi kamar ba gobe. Magunguna kam ko ƙara sai ƙara masa ƙiba suke, har wani cika take, tana ƙara fatar tana ƙara laushi da haske. Sai idanunta da suka yi zuru-zuru, ba ma wai zagin Rahima ba ko kaɗan, ba ta son auren nan to, amma ya yi mata wayo ta aure shi, gashi bata ƙara sa Asad ɗin a idonta ba, kuma ba ta da waya. Sosai grandma ke girki, alhamdulillah ba laifi, ta ɗanya sosai. Duk wanda zai shigo cikin estate ɗin nan sai ya sai akwai babban bikin da za a yi, saboda yadda har estate ɗin ya gyaru. Yau duk bikin saura sati 6. Yau tun safe Rahima da Mariya suka zo suka ɗauke ta, banda Anisa. Rabanta da ta ga Anisa har ta manta, abin na bata mamaki. Grandma ba su hana ta fita ba ita ɗin, dan al'ada ce idan za a kawo akwatin amarya tana guduwa daga gida. Mota suka shiga, Rahima ta ja suka fice shagon Hudayya Firanti suka je shago wajejen no wayar Rahima ta yi ringing, ɗauka wayar ta yi, yadda take masa wayar a natse duk suka yi kallonta, sai kuma hankalinta ta miƙa ta wayan tana kallon da ware ido ta ce, "Waye?" Da baki ta mata alamu da ya Asad ne. A hankali ta karɓi wayan ta sa a kunne, murya can ƙasa ta ce, "Hello." Cikin kakkausar murya ya ce, "Da izinin wa kika fita?" Dan faɗuwa gabanta ya ta rasa wani kalan shakka ya Asad take da ko magana ya mata sai gabanta ya faɗi saboda muryan shi. Kasa amsa mashi ta cikin ɓatar ya ce, "Come out in here, fucking fake." A hankali ta zara wayar daga kunnenta ta miƙa wa Rahima. Looking Asad. Katse wayar Rahima ce ta kalle ta ta ce, "Me ya ce?" A hankali ta ce, "Ina ƙasa, yana ƙasa wajen parking, wai na same shi." Ta yi magana ko kaɗan fuskar ta babu alamun farin ciki. Rahima ta yi murmushi ta ce, "Tashi ki je, kar ki ji tsoro. Ki ƙara mai magana ran nan har wanda na gaya miki jiya." Kallon Rahima Mariya ce tana mamaki, wani magana? Tashi ta a hankali ta ɗau ƙaramin gyalenta ta yafa kan doguwar riga atamfar da ta saka blue da ya mata cas a jiki. Ko gidan mama hayaniya da take ciki da kanta shi yasa bata hana ta fita ba, ta saka a baya dan bata barin ta fita da kaya haka saboda yadda take nuna surarta tun daga sama har ƙasa. A wajen parking ta tsaya, ya sa wani farin yadi ya yi masa kyau, bakinsa na ƙyalli, lipstick ɗinsa, lips ɗinsa sun yi pink sosai, gashin kansa sun yi oil sosai suna ta ƙyalli a rana. Idonsa yana sanye da baƙin glasses, ya yi folding ɗin hannayensa a ƙirji kamar wani soja. Turo baki sai tana tafiya a hankali, rabon da ta sa shi a idonta har ta manta, don tun ranar nan haka da ya ce bai da lafiya bai rame ba, sai ma wani irin kyau da ya ƙara. Buɗe ƙofar ta ta fito tana tafiya a hankali, tunda ta fito yake kallon ta ta cikin baƙin glass ɗin idon shi. Ran shi ya yi masifar ɓaci. Gabaki ɗaya suranta ana gani, gashinta, gashi rigan ya mata bala'in kyau, ɗan gyalen da ta yafa kusan rabin gashinta a buɗe yake, da yake ta tsefe shi an mata packing ɗinsu. Yana ganin jelan gashin ta bayanta.
Kana ganta zaka ɗauka wata 'yar shugaban ƙasar ce. Security wajen sai satan kallonta suke, ita ba ma ta san suna yi ba. Sai duk faro shi take tana tafiya a hankali. Ganin tana tafiya kamar ba za ta yi ba, ga maza sai kallonta suke na bayansa da na gabansa, ya sa ya wani irin taho da sauri ya tsaya, jikinsa na rawa, ya sa hannu ya wani fusgo ta ya shiga bayanta, sannan ya kalli security ya ce, "Kowa ya je aikinsa, mutane kuke kallo? Stupid, get out!" Da sauri security ya ɗauki kanshi gefe ya wuce ya shiga ciki, jikinsa na rawa. Ba tare da ya kalle sa ba ya wani ja hannunta gaban mota ya buɗe ya tura ta ya zauna, sannan ya tsaya akan duk mota da hannunsa cikin fushi ya ce, "You are mad da zaki fito a haka? Kalle ki ba kaya." Ya sake buga hannun shi akan mota. Ta ramtsa ido a tsorace, ta rasa me yasa mutumin nan shi da in bai faɗa ba baya jin daɗi. Mai da motar ya rufe da ƙarfi. Firgita firgita sannan ya zagayo dawo mazaunin direba ya zauna ya ja da motar ya ja. Har ya kai unguwar bai ce mata komai ba, ita ma bata ce ba. Sanin a nan gidansa an gaje kai akwati ya sa ya wuce gidansu da ita. Har gaban wajen ɗakin su ya kai ta motar, sannan ya kashe ya fito ya rufe ya ce, "Fito." Ya buɗe mata mota yana kallon sa ya ce, "Come out." A hankali ta fito daga motar, ƙofa ya buɗe shi, haka ya sa ita ma ta bi shi ta shiga. Uban kanti ta gani akan kujera da wani haɗaɗɗen ƙaramin box da bandir ɗin kuɗi daban-daban. Ta san yawan ba ma ta san yawansu ba. Da hannu ya nuna mata, ta mai da ƙofan ta rufe. "Ki kwashe ki bar nan wajen," yayi maganar yana kallon ta. Abin abubuwan biki ne. Sannan ta ɗaga kai ta kalle shi, jikinta na rawa. Ya fara faɗin, but ɗaura kanta ta ce, "Ni babu abin da zan yi da su, ni babu ruwana, ban ma san shirye-shiryen bikin wa ake ba. Ni na gaya maka ran nan ka tafi, ban ƙara ganin ka ba sai yau. Ni ba zan aure ka ba, ba na son ka." Tunda take magana ya tsaya cak, sannan ya juyo ya kalle ta. Hannunsa ya sa akan glass ɗin ya cire ya kalle ta. Ɗauke kanta da sauri tana wasa da 'yan yatsunta. Sakkowa ya shiga yi har ƙarshen stairs, sannan ya tsaya na kallon ta, na gabanta na faɗuwa. Kallon ta still ya ce, "What do you just you are tell me?" Kasa magana ta, kirjinta na wani irin bugawa don yadda take jin muryarsa kamar zai doke ta. Ganin yadda jikinta ke rawa ya sa ya girgiza kai kawai ya juya ya fara tafiya. Ganin ya juya, murya can ƙasa a tsoro ta ce, "Wallahi nan zan je in gaya Ami da Dad kowa abin da ya faru nan saboda a fasa bikin nan, ni baran zauna da kai ba." Ta yi magana tana juya ta waje. Cak ya tsaya a gaban shi da dukan uku uku. Ya san da ba wani hankali ne da ita ba yarinyar da ya sa ta iya gaya ma ubanta aure take so, za ta iya zuwa ta faɗi komai yadda ya faru. Da wani irin sauri ya juya ya sauko ya buɗe ƙofa ya fito. Allah ya so shi babu kowa, don duk gidan suna gidan Hajiya Ami kawai ya san ba a je da ita ba. Har ta sa hannu ta buɗe ƙofar falon ta ji an fusgo ta. Za ta yi ƙwalla ihu, ya sa hannunsa a baki ya danna ta ya ɗauki ta cak tana ihu amma babu mai ji. Ɗakin ya shiga da ita, mai da ƙofa ya rufe ya sa key, sannan ya sama da ita tana shure shure kafa tana ƙoƙarin ƙwace kanta. Kafan shi da kafa yadda ke ƙofar ɗakin a zuciya ya shiga da ita. Sannan ya wani irin jefa ta kan gado. Yana datse ƙofar. Da sauri ta tashi daga gadon, jikinta ko ina na bari. Hannu ya sa ya kai yana ɓalla batir ɗin rigar sai yana cire yana mata wani irin mugun kallo ya ce, "Ni kike matsima ko? Za ki gaya min za ki faɗa Ami da kowa ma komai ko?" Wani irin rawa lips ɗinta ya fara sosai, jikinta ko ina na ɓari ganin yadda idonsa suka juya kamar yayi shaye-shaye. Rigan ya cire yayyar. Wani irin ihu ta kurma ta ɗora hannayenta duka biyu akan fuska. Jikinta na wani irin rawa, ta kasa magana. Wandon shi ya cire shi ma ya cire singlet, daga shi ya rage sai gajeren wando. Sannan ya sa hannu ya kashe wutar ɗakin, ɗakin ya yi duhu kamar ba rana. Cikin kakkausar murya ya ce, "I will never stop your friend tell me everything, but kafin ki bari na tabbatar na juya maniyyi na a cikin mahaifanki, na raba ki da budurcinki, na tabbatar na zuba ƙwayayen haihuwa na a cikinki, na gama, sai ki je ki sa a raba auren namu. Ki yi zaman haihuwa kafin ki haifa min baby, kafin ki je ki auri wanda kike so. How did you see that plan?" Wannan karin fashewa ta da kuka sosai ganin duhu a ɗakin, ga maganganun da Asad yake gaya mata. Ba shiri ta ce, "Ya Asad, ka yi haƙuri, wallahi wasa nake, ba zan faɗa musu ba." Wani irin jawo ta aka yi ta sako daga kan gadon ta faɗo jikinta, ita kanta sai da ta ji tsoron hucin da yake yi. Wani irin kuka ta fashe da shi tana rirriƙe kafaɗa a tsoro ta ce, "Ya Asad, please, I'm sorry, wallahi ina son ka, please." Ya sa shi ya ɗora a kan lips ɗinta cikin wani irin murya kamar na boss ya ce, "That is low and cold. That is the same times." Ya ce, "Shh." Haɗiye kukan ta gum kamar ba ita ce ba don ta ga abin ya fi ƙarfinta. Yana riƙe da ita ce, "Ki san menene sex?" Girgiza mai kai ta a hankali ba tare da ta yi magana ba. Ya janye yatsansa ya ɗaga bakinta ya ce, "Baki sani ba?" A hankali bakinta na shaking ta ce, "Na karanta a English novel." Murya can ƙasa ya ce, "Good, abin da zan yi da ke kenan. I am promise to you back your very To you ake ma yara marasa kunya. Ƙara rirriƙe mai kafaɗa ce tana wani irin kuka, ta ce, "Ya Asad, wallahi ba zan ƙara ba. Ba zan ƙara yi maka komai ba, ka ga dama, don Allah kar ka min sex, please. Ya Asad, ban so. Ya Asad, wallahi wallahi na tu." Hannu ya sa a cikin bakin sai mata alamar ta shiru. Kuma take ji. Murya can ƙasa ƙasa ya ce mata, "Give me your hand." Babu musu, tana kuka, a hankali mara sauti ta zara hannunta ɗaya daga kan kafaɗar ta bashi. Karɓa hannun yayi, ya kai hannunta ƙasa. Da yake babu haske, ta ji ya ɗora hannunta akan wani abu kamar muciya da grandma ke basa ta tuƙa tuwo. Bambancin ta shine wannan ya fi muciya kauri. A hankali a hankali ya ce, "Hold this for me." Da sauri ta riƙe da kyau, jikinta na rawa don bata san menene ba, ta dai ji abin na nishi da motsi a hannunta. Wani irin ajiyar zuciya ta ji Asad ya sauke a hankali, sannan ya wani ja jelan gashinta ta baya da ya sa kanta ya baya kamar zai karye mata wuya. Don wuyan nata ya bankare, sannan a hankali ya ɗauko kanshi ya shiga kissing ɗin wuyan nata yana wani irin rishi. Wani irin rawa jikinta ke yi, amma ta kasa komai. Jikinta na mata wani irin yam yam. Tun daga wuyanta yake kissing har wajen gemunta kafin ya taho saman gemun, sannan a hankali ya shiga yi har leɓenta, ya shiga kissing ɗin bakinta. Da wani irin sauri ta riƙe bakinsa, jin ya ja mata zip ɗin riga ya jiƙe. Wani irin firgici ta sake shi, ta fusge bakinta, ta koma baya tana kuka sosai, ta ce, "Ya Asad, don Allah kar ka cire min riga. Allah." Hannu ya sa ya fusgo ta tare jikinsa back, tana tura shi ya ce, "I want to sex you and get kafin ki je ki faɗi abin da ya faru." Cikin kuka sosai ta ce, "Ya Asad, ai na fasa, wallahi ba zan faɗa masu ba, don Allah ka yi haƙuri, don't want to sex me." Ƙoƙarin raba bakinta yake, tana kauce tana kuka. Murya can ƙasa ya ce, "Baki fasa ba, please ki je ki faɗa masu." Matse ta ya kama bakinta ya shiga kissing ɗinta, ya sa hannu a cikin riga, daga ita sai bra da pant. Wani irin tura shi ta ringa yi tana ƙwace kanta. Ganin haka ya sa ya har da kafafun nata cikin nashi ya matse ta. Ta shiga mutsu mutsun za ta ƙwace kansa, amma ta kasa. Da sauri ta fusge bakinta daga nashi tana kuka sosai, tana ƙoƙarin fusge hannayensa. "Wallahi ba za ka cire min ba, ka gane sosai." Ko kawai take da shi yake mai daɗi. Ƙara matse hannayen nata, "Ni kuma wallahi sai na cire brassiere nan kuma na sha abin da ba kya so. In ga yadda zaki." Rushiya da kuka ta ƙara, ta ɗauka kashe ta ake, tana ƙoƙarin ciro hannayenta, kawai ta ji ya ciro brassiere gabaki ɗaya ya sassauta riƙon hannayenta. Ƙafafun ta haka ya fusge, ta fusge kanta ta yi baya. Ba ta san hannun shi na jikin bra ɗin ba. Tana fusge kanta sai ta yi baya, haka ya bra ɗin ya biyo shi gabaki ɗaya ta saɓulo daga hannunta. Wani irin ihu ta kurma, da sauri ta tsuguna ta ɓoye bubbles ɗin ta hannunsa. Babu abin da take sai kunyar duniya na a ga bubbles ɗinta. Ji ta duniya ta tsaya mata cak, ta wani irin fashe da kuka. "Ya Asad, dan girman Allah ka yi haƙuri. Wallahi wallahi na yadda da auren, ba zan faɗa maka komai ba, don Allah ka yi haƙuri ya Asad, please." Shi kansa ya san ta tsorata iya tsorata, but ina, ba zai bar ta ba sai ya gwada mata har ka ta ƙara faɗa. Har ƙasa ya cire gajeren wandon shi da ya ja ƙasa ya yar, sannan ya to inda take a tsugunne tana roƙon shi, ya ce, "Stand up, ki hau kan gadon na sha." Mai jikinta sai tana kuka sosai, sai kuma ta hau ihu da duk muryarta, "Ammi, ammi, ammi." Murmushi ya ce, "Gama ihun kiran kowa na gidan nan, ki zo ki bani na sha. Duba sannan sai na raba ki da wannan tsiwo. Kina fita aka kina matan aure, maza na kallon ki. On top of that, ba ma ki tambayi promotion ɗina ba kika fita ko? Laifin na da yawa." Fashewa da kuka ta ce, "Ya Asad, wallahi ba zan ƙara ba har abada." Hankali ce, "Kin gama kiran amma ina take? Ta zo ta cece ki magani." Ya magana yana ɗora hannun akan bayanta. Hannun shi ta ji akan bayanta ya wani damƙe. Ta wani irin ture shi da sauri ya sa a kan gado zai taɓa ta. Ta yi folding ɗin hannayenta akan tana kuka. Hannunta biyu ya sa ya kama nata zai buɗe. Ta shiga kokawa da shi tana kuka sosai tana ihu, "Ka bar ni, kar ka taɓa ni." Murya can ƙasa ya ce, "Kin ga, ban na sha naki na ƙoshi ko mutuwa na yi." Buɗe hannu ta yi baki ɗaya da wani irin bankare ta saman kanta, ya danne ta da hannu ɗaya. Dududu akwai duhu, bai hana shi ganin yadda bubbles ɗin nata suke tasowa ba, suna shaking. Ajiyar zuciya ya, murya can ƙasa ya ce, "Come to dad." A hankali ya kai hannun shi ya ɗora, da wani irin tausa ji, bai san lokacin da ya buɗe bakin sa ya kama yana sha ba. Ita ta ma ɗauka ta mutu tunda ta yi wayo, some like ba a taɓa mata irin wannan abu, bai taɓa faruwa da ita ba, namiji bai taɓa ganin ta ba. Da wani irin tsalle ta tashi ta shiga bedroom za ta rufe ƙofar, ya wani bugo ƙofar da ƙarfi. Baya ta za ta faɗi, da sauri ya tare ta. Kallo ɗaya ta mai, ta damƙe ta tana kuka sosai. Shi kanshi ya san ta tsorata matuƙa, from ya san ba ta ƙara ba. What that new am anyway, ko jikinta ba a taɓa taɓa ba. Da ƙarfi ya sa ta jikin shi, rungume ta tsaf, ya fito da ita a hankali. "Cool down," ya shiga rarrashin ta. "Stop crying, kar idon ki su kumbura, babu abin da zan miki, just stop crying." Haɗiye kukan ta tana jin yadda yake mammatse ta a jikinsa, wani abu na naushin ta amara kamar ƙarfe. Tana jin yadda zuciyarta ke burgawa. Murya can ƙasa ya ce, "I will not touch your bubbles again."
Please cool down your heart on your overtaking. Ƙoƙarin fita take daga jikinsa saboda ba ta son ya ga jikinta. Ganin haka yasa ya sake ta, ya zauna da ita aka gare, ya ce, "Let me event your part. Cool down." Boxer ɗin shi ɗauko ya saka mata da ƙyar, sannan ya ɗau singlet shi ya jefa mata, ya ce, "Oya, saka." Ta goya fuskar ta. Ganin haka yasa ya dawo kusa da ita zauna, ya ce, "Ina da punishment na marasa kunya, don haka ki yayi ɓacin raina, kin ji?" Gyaɗa masa kai ta a hankali, muryarsa har ya fara shaking, ta ce, "Sorry, ba zan ƙara ba." Shiru ya shi kaɗai ya san abin da yake ji. Murya can ƙasa ya ce mata, "Tom, kenan." Kwanciya ce gabanta na wani irin faɗuwa. Yin hawa kan gadon ta murmushi ya sauka dama kan gadon, haka yasa ta sauka a zuya zuciya. Kafan ta zo ya kama biyu ya ce, "Buɗe ƙafar ki na ɗauko miki shoes ɗinki daga ƙarƙashin gado." Babu abin da ya zo ranta ta buɗe mai, da yake fuskar na can tsakiyar gado, ko kaɗan bata lura da shi. Jin kamar wani abu mai sanyi na bin cinyarta. Wani irin ihu ta ƙwalla, ta tashi za ta rufe, ta tashi da gudu. Yana rufe mata ƙirji da shi ya ce, "Tsaya." Gyaɗa mai kai ce a hankali, murya can ƙasa ya ce, "Shiga toilet ki je ki wanke fuskar ki, ki tafi." Gyaɗa mai kai ta ki kallon sa, tashi ta buɗe bathroom ta shiga. Wow, bathroom ɗin nashi ya fi kowa ɗakin shi kyau, gashi so neat a wanke. Fuska ta wanke, ta sa baƙin gele, ta goge ruwan, sannan ta buɗe ƙofa ta fito. A tsaye ta ga mashi gaban ƙofa, ya sa gajeren wando, amma gaban wandon nashi a miƙe kamar ya sa wani abu a ciki. Da wani irin sauri ta rimtsa ido, tsaya cak a wajen. Haka ya sa hannunta ya kamo sa, ya sa ta a jikin shi, ya rungume ta tsamtsam ba tare da ya ce mata komai ba. Yana jin yadda gaban ta ke faɗuwa. Ya kusan 2 minutes a haka ya ciro ta daga ƙirjin nata, ya yi facing ɗin fuskar nata da hannaye, yana kallon fuskar da yadda take datsa idon ta gam. Sannan ya kai bakinsa goshinsa ya mata kiss. Murya can ƙasa maƙoshi ya ce, "Feel free ki gaya Ammi ko grandma ko anyhow komai." Da sauri ta shiga girgiza mai kai alamun ba za ta faɗa ba. Fuskar tana yi kamar za ta kuka. Dan murmushi ya ce, "Kuma faɗa ina nima ina da abin faɗa miki. I left my room, mara kunya kawai." Yayi magana yana sakinta da sauri har tana neman faɗuwa saboda saurin wucewa ƙofar. Ya bi ta da kallo, buɗewa ta fita, ta mai da ƙofar ta rufe. A hankali ya juya ya ɗan ɗaga labule, ganin babu kowa, kawai akwai wani uban motoci yasa ta sauke ajiyan zuciya. Gani yayi ta fito da sauri ta daidai na Sharif ya buɗe gate tana shigowa nan. Ganin ta yasa yayi kalle ta cikin murmushi, ta kakalo ta ce, "Ina kwana ya Sharif?" Ba ma ta jira amsar ta ba ta wuce daga gidan har da ɗan gudu. Dan ware ido ya ce, "Ina kwana?" Sai kuma ya shiru, ganin mota Asad a parking a gaban gidan, ga irin yarinyar su ja har sun dan kumbura saboda kuka. Ya sa abin sai suka tafiya, sauke labule ya ƙofar yayi, ya shiga abin sa ransa fes. A hankali ta buɗe gate ɗin gidansu da aka kai aka yi decoration, ga kujeru, ga abinci, mutane ana ta hayaniya saboda akwatunan da aka kawo. Yasa da sauri ta fito ta tsaya a gidan ƙofa, ba ma ta san inda za ta ba. Gajiya ta da tsaya ta shiga gida kanta a ƙasa tana tafiya, kamar daga sama ta ji an hannunta. Da sauri ta jiyo. Anisa ta gani ta ɗaura hannunta akan kafaɗarta wacce ta karye kafin allurar janta ta shiga. Suka shiga ɗaki, security na masa gadi. Suna shiga suka zaman sa a ƙasa saboda 'yan can tsakar gidan. A hankali ta ce, "Me ya same ki a hannu?" Murmushi ta ta ɗauke kai ta ce, "Ba komai, Anti Du'a." Buɗe ido Du'a ta tana kallon ta, haka yasa ta juyo ta kalle ta ce, "Na ga fenti daga gidanmu, na ga yadda kika shigo nan kika kuma fito daga windon ɗakin mu, na saba shine nace bari na fito na same ki. Ina fitowa kina shigowa ciki, ke baki ganin amarya kai sa ba su lura ba da ke ba. Duk fa dangin mu a nan da yan uwan su Daddy ne, mu ƙawayen Ammi ne. Thank God ba su ganki ba da Anti Du'a, but comments ba tare da musu su Rahima ba kika fita ba." Ta ba da tambaya, sai kawai ta shiru tana murmushi ta ce, "Na tuna mai biya Asad ne ya dawo da ke." Ta saka murmushi da kana gani ka san na murmushin yaƙe ne. Du'a ta kama hannun nata tana kallo sosai ta ce, "Cewa kika idan da igiya a wuyarta ma take sport ɗin hannun nata." Ta ce, "Anisa, what happened to your hand? Dama karyewa kika sai yasa ban ganki ba. Me yasa babu wanda ya faɗa min da ya zo? Ai da na zo na gaishe ki, sai na tambaye ina kike. What happened?" Du'a ta sake tambaya ta cikin bala'in tausayinta. Dan murmushi Anisa ta yi a hankali ta ce, "Kwana 2 ina hospital." Hawaye ta ji da ya zo tana kallon ta saboda ta rame sosai ta wani iri, kafin ta ce, "Ya Asad ne daga har su Zizi da Bili." Sai kuma ta girgiza kanta da sauri ta ce, "Ni ma na san ni na jama kaina ne laifi, so I his punishment." Kallon Du'a ta da ta ga hawaye saka mata ido ta ce, "Ke ma because you are three, please kar ki gaya ma kowa. Made every look like accident." Ɗan murmushi ta ta kalli da hankali ta ce, "Ya Asad na son ki sosai wallahi." Murmushi ta ta ce, "Ke ce kika ce mishi? But after yanda ya dawo daga ni har ƙawayena, ba su Zizi kaɗai ba, har waɗanda suka yi chatting naki a office suna zage ki, ya haɗa mu duka ya ci ubanmu. Sannan ya sa muka yi signing undertaking any happen to you su ne. All my friends hate me new. Sun ce na sa su a trouble da An kulle su, me yasa kukan da muke dinga yi saboda yana cewa Ibn zuwa gidan yari ko ba mu je ba, barin ma ƙawayena sun ɓata suna ganin gidansu. So da ƙyar ya haƙura fa ya Asad ya kusa kashe ni saboda abin da na miki. Da ta ce baya son ki, da ba zai taɓa miki haka ba. Magana ya ce zai karɓi transfer letter a school network, zai mai da ni Kano, ya komar da ni gidan ubana. Me? Har wani because I am taught ke baki san komai ba, har kar wata rana na kashe ki. Har gidan nan shi ya hana na shigowa ma. Ta kashe maganan bakin ta na ruwa. Sannan hankali ta ce, "Please ki roƙe shi kare komar da ni wajen babana. Kin ga babana bai da kuɗi kamar Dad, kuma a family namu Dad ne kawai mai kuɗi. Shi ke kula da kowa, har da su yaya Rahima da yaya Sharif, kakanmu da ke Kano da mama na Anti Turai, shine komai namu. Sai kuma ya Asad da shi ma ke bamu kuɗi sosai. A gidan mahaifina kuma kowa ya sani idan ya Asad ya ce sai ya maida ni, wallahi ko mama na Anti Turai bata isa ta yi wani abu ba." To masu sauraro, a nan za mu dakata da karanta littafin Kyawu Na Jarabta Ta kashi na 27, sai ku dakace mu 28. Taku Superstar, ku danna mana subscribe da ƙararrawa a tashar mu ta Daula TV.